Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. A'a. Ki dawo nan mana ki zauna.
Ba ta nan ne?
Ki damu, na tura ta tafiya kwana 2 za ta yi bata dawo ba. Ai yau ranar taki ce. Bismillah.
Anya kai ne kuwa?
A'a, in ban da abinki wa zai ga kyakkyawar zan kaɗe ɗiyar budurwa kamar ki. Ya abin nan ta ai ni gwada ki nake ta yi. Tuntuni amma wallahi ni ma normal kin mun ya san yanzu. Eh, a ce abin nan. Kuma dai.
Ya kuma na ka matsa.
A'a, ki natsa mana, saurin me yake, ki bari mu cika za amarci mana ko?
Ka san amarci.
Ashe dama abin da ake faɗa min da gaske ne? Dama za ki iya cin amana na?
Dakata, dakata. Na kira ka ne don in shaida maka wani abu. Dubi ni da kyau ka gani. Me ka ga ya dace da ni?
Kawai yadda yake budurwar nan ya kamata a ce kin yi aure. Kuma bai kamata a ce budurwa kamar ki tana zama ba miji ba. Abin da ya dace da ke kenan.
To na zaɓe ka a matsayin wanda nake son na aura. Ko da na wucin gadi ne.
Ke kin san me yake faɗa kuwa? Kina da hankali kuwa?
Na san me nake cewa. Ina son ka kuma zan zauna da kai.
Kake manta ba ke ƙawar matata ce fa.
Zan iya ɓatawa da kowa a kanka. Kawai ka amsa.
Subhanallahi, ina. Ba zan yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau kuma da me kika zo?
Dama na zo maka ne da dama guda biyu. Ban san wanne za ka ɗauka a cikinsu ba.
Ina jinki.
Ka ɗan marmasa mana.
Kin ga in dai baki da abin da zaki faɗa wallahi tashi zan yi wuce dan na baro ayyuka da yawa a gabana.
Na siya wannan ɗan ƙaramin murguɗa bakin $100,000. Amma ba wannan ba. Za ka aure ni ne ko kuma za ka dinga zuwa a duk lokacin da na buƙace ka?
Wai kina da hankali kuwa? Na ga miki ba zan yi ba, ba zan yi wannan abin da yake so ba. Duka bi ba wanda zan yi daga ciki.
Ka taimaka min. Ina son in ɗanɗana wannan sirrin.
Wai wani sirri ne wannan?
Kun san me yasa nake son mijina? Yana da wani sirri ba duka maza ba.
Sirrin da ka yi amfani da shi don mallake zuciyar matarka.
In dai wannan ne ba za ki samu ba wallahi.
Dakata, dakata. Ki za ki fahimce ni abin.
Dama ba ina ga miki ba kin yadda, ina ga miki cewa ƙawarki tana bibiya ta, kina cewa wai kin yadda da ƙawarki ba za ta ci amana ta, ba za ta ci amana ki ba, to ai ga irin ta nan.
Kin gani? Ki fahimce ni. Abin
Za ki fita ko kuwa? Fita ne daga gida, munafuka kawai.
Kina ji? Wannan abin ke ma hadda laifin ki a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga rufe sirrin mazajen ku, sai ku fito ku dinga faɗa musu maganganun abubuwan da ke faruwa. Biya ba za a dinga bibiya ta ba. Ya kamata ki san mutuncin kanki, ya kamata ki san irin furcin da za ki dinga yi a gaban ƙawayenki, ba kowace magana ki dinga faɗa yani hau ba.
Ka yi haƙuri mijina. Tabbas samun irinka a zamanin nan sai an tona. Allah ya bani ikon faranta maka rai a kowane lokaci. Tabbas ni ne silan faruwan wannan abu.
Gaskiya ku kiyaye gaba, yanzu dai kin yarda. Mu shiga, mu je mu ci gaba da inda muka tsaya.
Bas. Kuɗi ba sa biyan buƙata. Kuɗi ba shi ba ne soyayya idan har zan rasa abin da nake so.
Kin ga? Ki bar maganan nan tsakanin mu biyu, kada ki bari ta fita.
Kamar ya?
Ina nufin Kada ki zubar da mutuncinki kuma buƙatar ki bata biya ba, kuma ki ɓata ƙawancen ku.
Wallahi ba zan haƙura ba sai na ɗanɗana wannan sirrin da ta kwaɗaita mu idan dai har kuɗina suna da amfani.
To ni dai babu ni a ciki.
Ban taɓa neman abu a rayuwa na na rasa.